Wannan labarin, ko da Fir'auna ne zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano, za su shiga cikin zaɓen su gudanar, in ji Alhassan Ado Doguwa, wato leader kenan.
Za mu shiga zaɓen ƙananan hukumomi ko da Fir'auna ne zai gudanar da zaɓen.
Alhassan Ado Doguwa kenan daga jam'iyyar APC a Najeriya, daga jihar Kano. Siyasar Kano sai Kano. Daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano 44, an hangi wannan faifan bidiyon na Alhassan Ado Doguwa da ya gudanar da shi, aka hangi wannan faifan bidiyo a yammacin ranar Asabar ɗin nan, 7 ga watan 9 na shekarar 2024. Wanda aka ji wa Alhassan Ado Doguwa ɗin yana wannan batutuwa, ciki har da ƙara da bayyana cewar duk da cewa suna biyayya da umarnin kotu da ta bayar, ma'ana kan batun zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano. Wanda kuma ya ƙara da cewar jam'iyyar hamayya mai mulki a jihar Kano ta NNPP, wato Kwankwasawa, idan sun san wata ba su san wata ba. Domin ko ya ji raɗe raɗin wasu suna bayyana cewar zaɓen da ake ƙoƙarin gudanarwa a faɗin jihar Kano magana ce ta naɗi kawai, jam'iyya mai mulki ta 'yan Kwankwasiya idan suka zaɓa su ne kawai za a fito a yi sanarwa a rediyo. Don haka ya ƙara da bayyana cewar koda a wasu ƙananan hukumomin za a yi wannan al'amari da ake zargi ko kuma da ake raɗe-raɗi, to ko banda ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da leader ya bayyana da bakinsa cikin wannan faifan bidiyo kan batun zaɓen da yake tunkarowa na ƙananan hukumomi.
Za mu shiga zaɓen ƙananan hukumomi ko da Fir'auna ne zai gudanar da zaɓen. Wannan bai hana da muna biyayya da hukuncin da kotu ta yi yau kwana 3 cewar ta haramta yin zaɓen ba. A saurara, a saurara. Bayan haka ina so ku sanar da su idan sun san wata, idan sun san wata. Abin da ya sa muke cewa a sanar da su in sun san wata, saboda ko da da ƙarshe kotu ta sa lai musu, ko da da ƙarshe gwamnatin tarayya da Supreme Court ta ƙasa ta ba su damar su yi wannan zaɓen yanzu, to su sani hukumar zaɓe ta jihar Kano da suke ƙarya da ita ba ta da katunan zaɓe na rijistar masu jefa ƙuri'a Najeriya. Rijista ta zaɓe ta gwamnatin tarayya ce ta hukumar zaɓe ta ƙasa mai adalci. Zuwa gaya musu ranar zaɓen inda da katin rijistar zaɓe za a yi, inda da akwatin zaɓe za a aje a jefa ƙuri'a, to a gaya musu dole ne su fito a yi zaɓen adalci ko kuma a yi ƙuri'a ba.
Kaɗan kenan cikin jawaban Alhassan Ado Doguwa da ya yi, wanda za ku iya samun cikakken wannan bayanan nasa da ya shi mai tsayi akan wannan shafi namu na YouTube kamar yadda idon ku yake gane muku. Wannan kun garzaya za ku samu cikakken wannan bayanai nasa da ya yi kan wannan zaɓe da ke tunkarowa, inda ya kuma ƙara da bayan cewar sun ji rahoton cewar wani sojan kwali da ya ambata a ciki zai tsayar da matarsa, ma'ana ya fito da matarsa, za kuma a bata takarar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Don haka matuƙar aka bata takarar Tudun Wada, to shi ma ya ari bakin 'yan jam'iyyar APC ya ci musu albasa, a ƙaramar hukumar ta Tudun Wada za su tsayar da mace kuma za ta fafata da waccan matar kwali da ya bayyana ta kai ta ƙasa.
Jiya na samu labari cewar kwamiti na tantance 'yan takara na jam'iyya mai kayan gwari sun tantance Allah kwamiti na tantance 'yan takara a jam'iyyar gwamnatin jihar Kano sun yi tantance 'yan takarar su wanda za su tsaya takarar shugabannin ƙananan hukumomi. Kuma an mun albishir, domin albishir ne, an sanar da ni cewar sojan kwali da muka kawo da shi sau huɗu, sojan kwali da muka kawo da shi sau huɗu ya fito da matarsa za ta yi takarar shugaban karamar hukumar Tudun. Saboda haka sakona yau ga mutanen Tudun Wada shine a gaya musu na ce da su kule, kuma idan su sun ansa sun isa su ce cas. Kuma a gaya musu cewa mu a jam'iyyar APC, ni a madadin sauran 'yan jam'iyya da shugabanni magoya bayan mu, ni ina sanar da su cewar mun tsara mun gama. Amma idan jam'iyyar NNPP ta tsaye da matar soja tsayawa takarar shugabancin karamar hukumar Tudun Wada, a sanar da su ni ma a Tudun Wada zan tsaye da mace 'yar takara 'yar jam'iyya wacce ba ballagada.
Wannan ma wani ɓangare ne na jawaban na Alhassan Ado Doguwa, wato leader, kamar yadda kuka ji. Za ku samu cikakken wannan jawabi nasa a wannan shafi namu na YouTube idan kun garzaya a daidai wannan gabar. Wannan bayanai nasa suna zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da tantance kowane ɓangare daga jam'iyyar NNPP da kuma APC ta jihar Kano domin tsaida 'yan takarkarin ƙananan hukumomi 44 da suke neman kujerun shugabancin ƙananan hukumomin.
Inda zuwa yanzu rahotanni suka bayyana cewar kusan sama da mutum 500 su ne waɗanda suke sa rai tare da nuna buƙatar su ta su tsaya takarar kujerun ƙananan hukumomi, wanda mutum 44 kawai za a cira a cikinsu. Siyasar Kano kenan wacce ake yi wa laƙabi da sai Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.